Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'ad. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan darasi mai tarin albarka, ad-durusul lughati al-arabiyya li ghairi natiqina biha. Kamar yadda na sha faɗa cewa wannan darasi yana da muhimmanci, idan ka ɗauke shi ka karanta daga na ɗaya zuwa na uku, kamar ka yi karatu ne a jami'a da izinin Allah, in dai ka bi shi yadda yake, saboda littafin yana da matuƙar muhimmanci. Mun tsaya akan darasi na wato tambaya ta 11, maza ala sariri, sai kuma ci gaban wannan darasi, wato ikra waktub, a karo na biyu kenan. Ikra waktub ma'a dabti awakhir kalimat, karanta kuma ka rubuta tare da wasalce ƙarshen kalmomi. Tamrin na biyu kenan. Al-madrasatu, fil madrasati, fil baiti, al-baitu, al-ghurfatu, al-hammamu, fil matbakhi, wato fil matbakhi, al-maktabu, ala al-maktabi, ala al-kursiyyi, as-sariru, ala al-kitabi, fil masjidi. Idan muka lura, na karanta su tare da wasalce ƙarshen gaba ɗaya don mai karatu ko mai sauraro ya gane abin da ake nufi. Kamar yadda muka ji, almadrasatu sai aka bata wasalin rufu a ƙarshe, wanda da aka sa kuma harafin jarra sai ya zama fil madrasati, sai ya samu kasra a ƙarshe, ba don komai ba sai don zuwan harafin jarra, wato fi. To, ikra waktub, ci gaba dai, karanta ka rubuta. Na farko, at-talibu fil jami'a. Me za a wasalce ƙarshen? At-talibu fil jami'ati da kasra. Na biyu, ar-rajulu fil masjid, masjidi, ar-rajulu fil masjidi, mutum a cikin masallaci. Kaga shi ma saboda zuwan fi ya samu kasra. Na uku, aina tajiru, ina ɗan kasuwan yake? Amsa, huwa fi dukkani, yana cikin kanti ko yana cikin shago a Hausa zamani. Alƙalamu alal maktabi, abun rubutun ko alƙalami ko biron yana kan tebur. Wannan harafi da ya zo ala sai shi yasa ya samu kasra, maktabi. Tambaya ta biyar, aina Zainabu, ina Zainabu take? Kaga shi bai canza ba, wanda yake nuna mana aina ɗin nan ba ta canza wasalin ƙarshe. Hiya fil ghurfati, tana cikin ɗaki. Wato fil ghurfati ya canza masa wasali daga al-ghurfatu zuwa al-ghurfati. Na shida, aina al-waraqu, ina takardan take? Huwa alal maktabi, tana kan tebur. Kaga shi ma ala ta canza ma wannan kalma da ta biyo baya wasali zuwa kasra. Tambaya ta bakwai, ainal mudarrisu, ina malamin ike? Huwa fil fasli, yana cikin aji. Aina Yasir, ina Yasir yake? Huwa fil mirhadi, yana cikin banɗaki, wato ɗakin wanka ko kuma ɗakin biyan buƙata, ko mu ce toilet, shine al mirhad. Fi ta sa ya samu kasra. Na tara, ash-shamsu wal qamaru fi sama, ash-shamsu wal qamaru fi sama. Mun gane da kyau? Rana da wata suna sama, ma'ana a sama suke. Shi ma as-sama'u Sai ta samu kasara sakamakon zuwan wato fi harfu jarrin, sai zama ash-shamsu wal qamaru fi sama'i. Muna lura da kyau, muna biye da darasin ko? Sai na 10 na ƙarshe a ɓangaren wannan, man fil fasli, wane ne a cikin aji? Wato fil fasli, fi ɗin ta canza ma alfaslu, wasali ya koma kasra. Mun gane da kyau? Yawwa, ka gane? Kun gane ko? So na 10 shine man fil fasli, waye a cikin aji? Kai ka san ansa da zaka ba da tunda mun yi a baya. Anan za mu tsaya, sai kuma haɗuwa ta gaba insha Allah. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.